Sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Sanadin Son Zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda sunan Allah kawai yake ambatowa a bakin shi, baka jin motsin komai sai na sautin tsuntsaye akan bishiya. A hankali ya fara daina ganin hanya domin dare ta yi sosai. Ita kanta dokin ta gaji, tana buƙatar ruwa da abinci. Ƙara sautin tafiya yayi domin hango wani tafki da ya kusa da shi. Ita kanta dokin jin ƙamshin ruwa da ta yi sa ta ƙara gudu. Hamdala yayi ganin shi a bakin tafkin nan. A hankali ya sauka jalin zamun dokin shi daidai inda zai iya shan ruwa. Ajiye komai nashi yayi a gefe, ya zauna yana jiran ta gama. Har cikin ran shi ya ji sha'awar ya ɗibi ruwan nan ya yi wanka ko zai ji daɗin jikin shi. Amma ina, yana tsoron tunawa da maganar da Smart ta yi musu. Duk abin da kuka gani cikin wannan daji kar ku ci ko ku sha, domin hatsari ne a tare da ku. Rufe ido yayi, sanyin ruwan nan yana ratsa shi. Mama ce ta faɗo mishi a rai, a hankali ya furzar da wani iska. Allah sarki mama, ki gafarce ni. Na so a ce kin san ina na nufa, domin addu'an ki makami ce babba a gare ni. Amma ba komai, Allah ya ga zuciyata. Na yi haka ne domin kar na ɓata zumuncin ku da kawu. Takun tafiyan doki ya ji, da sauri ya buɗe ido, kallon ƙyallen hannun shi yayi, amma da mamaki tana nan a yanda take. Da sauri ya ɗau jakar shi ya rataye, ya ɓuya jikin wata ganye. Tsoro da fargaba ce kawai suka cika mishi zuciya. Ido ya zare yana duba kowace kusurwa domin ya ga ta ina wannan masifar za ta bullo. Takwabin shi yayi sauri ya zaro gami da naɗa ta cikin ƙasa. Mamaki ne ya bayyana kan fuskar shi ganin Buba ne ke nufowa wajen. Take ya ji farin ciki ya lulluɓe shi, da sauri ya fito daga inda ya ɓuya. Hannu ya ɗaga daga inda yake. Buba yana hango Umar ya iso da farin cikin shi. Da sauri ya sauka akan dokin ya rungume shi. Doki kuwa ganin ruwa da gudu ya isa wajen domin sauke kishin shi. Buba kenan, ya aka yi ka canza shawara na ganka kuma? Ka bari kawai Umar, yanzu dai ba wannan ba, mu nemi waje mu zauna mu kishin gida, idan ya so sai ka ji dalili na na dawowa. Ƙara rungume shi Umar yayi, na gode Buba da ka fahimci bayani na. Allah ya taimake mu ya ba mu nasarar abin da muka sawo gaba. Waje suka nema suka zauna sosai. Ina jin ka Buba, ba ni bayani. Abokina kenan, wato bayan tafiyar ka na jima ina zaune ina tunanin mutuwa ta zo ta ɗauke ni in huta. Ban fi minti 30 da zama ba kawai na ji alamar mayaƙan da kake faɗi suna dawowa. Take na shiga tashin hankali, ban san lokacin da na haye doki na ci gaba da gudu ba. A haka har dare ta yi min a hanya, nan na shiga tsananin tashin hankali da tsoro. Umar, yunwa nake ji, amma saboda fargaba da na shiga na kasa tsayawa na ci ko da ƙwayan dabino ce. Ban taɓa tsammanin zan same ka da wuri haka ba. Na ɗauka zan same ka a can waje na gaba, wataƙila ka suma ko ka mutu. Dariya Umar yayi, wato ko na mutu to har yanzu ban haɗu da komai ba Buba. Abin da ya sa ka haɗu da ni da wuri, na tsaya na yi sallah na ci abinci, kuma gashi na sake tsayawa a nan. Yanzu dai ba wannan ba, ka yi alola, ga ƙasa can ka samu ka idar ka ci abinci. Na gode abokina. Miƙewa ya isa inda ƙasar take ya yi alola, ya zo ya gabatar da sallah. Da sauri ya samu ya ci dabinon da ruwan. Umar kuwa kwanciya yana tunani iri da kala. Abokina, akwai tsananin gajiya a tare da ni, ya kamata mu bar nan mu samu inda ya dace mu huta, domin ni kan nan ban amince da shi ba. Daga ciki daga ciki daga da ka cika cikinka dole ka ce baka gane mu wajen ba. Miƙewa yana mai ɗaga takwabin shi cikin gidanta ya rataye ta, suka isa wajen dawakansu, kowanne cike da murnan ganin abokin tafiyarsa. Suka haye dawakansu domin ci gaba da tafiya. Wani irin ƙara suka ji ruwan nan ya soma kamar wacce za ta yi ambaliya. Da sauri Umar ya kalli yadin hannun shi, nan ya ga ta yi baƙi ƙirin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Buba, akwai matsala, mu bannan, na tabbata akwai abin cutarwa cikin ruwan nan. Ai kafin Umar ya rufe baki wata gabjejiyar kada ta bayyano. Da mungun firgici suka ja da baya. Wani irin kuka ta saka, take ruwan nan ya fara wani irin amo. Tuni suka faɗi a ƙasa tsabar rikicewa. A hankali suka fara ja da baya, jiki na karkarwa. Ƙara dukan ruwan nan tai da jelanta gaba ɗaya wanke wasu Umar jiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai suke ambatowa, baki na rawa. Babu wanda ya iya miƙewa daga inda yake, ja da baya kawai suke yi cike da tsoro. Babu wanda ya iya furta ko da kalma ɗaya ce bayan addu'a a cikin zuciya. Wani irin ƙara mara adadin sauraro kadan nan ta yi. Hakika kun yi babban kuskure na shigowa gonata. Babu kuma abin da zai hana ni hallaka ku. Irin ku Da waɗanda suka ma fi ku duk babu wanda ya tsira a hannuna, bare ku sa ran za ku tsira. Zan kashe ku kafin na cinye namar ku ɗanye. Ƙarfin hali Umar yayi, "Don Allah ki yi haƙuri, kar ki kashe mu. Haƙiƙa mun yi kuskure, amma akan ƙafafunmu za mu juya." Wani irin tsawa ta daka wa Umar, "Yi min shiru mahaukaci, wannan kai ta shafa, ka bari idan ka isa lahira sai ka yi musu bayani, amma wallahi ba zan taɓa ƙyale ku ba." Buba kan gaba ɗaya yayi sumar zaune, hawaye kawai yake sauka akan idanuwan shi, ya kasa furta ko da kalma ɗaya ce. Tausayin kanshi ne duk ya addabe shi. Da na sani babu wanda Buba bai yi ba na biye wa zuciyar shi ƙara biyo Umar. Gashi abin da yake gudu dai ta faru. Yau kan ya san babu abin da zai hana shi zuwa lahira a rarrafe, domin wannan kadar har kashe shi har ƙashin shi ba za ta bari ba, kam za ta cinye. Kuka mai sauti ya sake yana mai tsananin nadama cikin zuciyar shi. Wani irin ƙara da kadan nan ta sake yi shi ya ba Buba damar miƙewa a razane yana neman ɗauki. Da ƙarfi Umar ya ce, "Buba, ka zauna, za ta cin maka." Amma ina, Buba kan hankalin shi yayi gaba. Ai ganin Buba a tsaye ya sa kadan nan ta sharɓe shi da bindinta, take ya faɗi a ƙasa babu alamar motsi. Da wutsiya ta jawo Buba ta nannaɗe shi tare da ɗago shi daidai saitin bakinta. Wani irin hayaƙin sanyi ta furzar a bakinta. Buba kuwa bai ma san tana yi ba domin ya jima da suma. Bakinta ta buɗe da ƙarfi ta kama hannun Buba tun daga saman kafaɗar shi ta cire gaba ɗaya ta lome. Da mungun firgici Buba ya farfaɗo daga wannan sumar da ya yi. Ihu kawai yake tare da salati, jini kuwa take ta fara zuba kamar da bakin ƙwarya. Gaba ɗaya Buba ya shiga wani irin tashin hankali. Ganin abin da kadan nan ta yi wa Buba ya sa Umar miƙewa rai a ɓace, jikin shi har na ɓari. Idan shi ya kaɗa yayi jazir, takwabin shi ya ciro ya kukan kura ya faɗa cikin ruwan nan. Da sauri ta wurga Buba gefe ta yo kan Umar. Dukan ruwan take da jelarta tana neman Umar, amma haka ya rinka kauce mata har Allah ya bashi nasarar hawa bayanta. Da iya ƙarfinsa ya riƙe ta, haka ta rinka wutsul-wutsul tana dukan wutsiyarta. Tana duka da wutsiyarta. Gaba ɗaya hannun shi ya gaji da riƙon da ya mata. Haka ya daure ya sake ta. Allah yana ba ta sa'a kuwa ta zana Umar da jelanta, take saki wani irin ƙara ya faɗi cikin ruwa. Jin fatar bayan shi yake kamar ana zuba mishi ruwan zafi. Haka ta ci gaba da duka cikin ruwan nan tana neman Umar. Ganin ba zai fito ba yasa ta tusa kanta ciki. Ido biyu suka yi da ita cikin tsananin jin azaban duka da ta yi mishi, yayi kukan kura ya miƙe da ƙarfin da Allah ya bashi ya cakka mata wuƙan nan a tsakiyar baya. Take ta fito da kanta daga cikin ruwan nan, ta yi firo da Umar gefe. Ji kake tim ya faɗi a ƙasa. Jiri ne ya fara gani a hankali, take wajen ya fara yi mishi wani irin kala. Miƙewa yayi da nufin ya miƙe, amma ina, ya kasa. Ji yake ba zai iya motsa ƙashin bayan shi ba. Komawa ya kwanta yana mai da wani irin numfashi. Kadar nan kuwa bori kawai take a cikin ruwa tana yarfar da jelanta ta ko'ina. Wani irin ƙara ta saki ta take ruwan nan ya fara aman ambaliya. Umar kuwa tuni kanshi ya juya ya daina gane komai. A hankali ya daina jin ƙaran komai domin ya suma. Kadan nan kuwa haka ta rinka wani irin gurnani, ta kai akalla kusan awa guda tana yi, daga bisani wajen ya yi tsit. Buba da Umar kuwa suna yashi a ƙasa babu alamar mai motsi. Jini kuwa zuba yake a hannun Buba sosai. Baba Abu kuwa ganin an kwana an tashi an sake yini babu labarin dawowar Buba ya sa ta shiryawa ita da Hajja suka nufi inda Buba yake kasuwancin mai. Yaron da ke zaune a wajen ta samu shi da wasu matasa, dukansu babu wanda ya santa. "Barka dai," ta ce da su. Cike da girmamawa suka amsa, "Barka dai mama. Na san ba ku gane ni ba, to ni ce mahaifiyar Buba mai wannan wajen." Zuba mata idanu suka yi, ai kuwa ga kamanni sun nuna. Sake gaishe ta suka yi. "Don Allah cikin ku wa ya san gidan su budurwar Habu wacce aka neme ta aka rasa kwanakin baya mai suna Asiya?" Shiru suka yi dukansu domin su dai ba san Buba yana neman aure ba. "Gaskiya mama, bamu san a ina budurwar Buba take ba, sai dai ko za a kirawo Sale a shago mu ji ko shi ya sani." "Shikenan, babu damuwa, kirawo shi." Ɗaya daga cikin su ne ya miƙe ya isa shagon makocin su Buba, dan ya kirawo shi suka iso tare. Har ƙasa ya durƙusa ya gaida Baba Abu. "Yawa malam, sannu. Dan Allah tambaya nake, ko ka san gidan su budurwar Buba Asiya?" "Wace Asiya? Yar malam Nasiru kuke nufi?" "Eh, gaskiya to ban san sunan mahaifinta ba, amma ina zaton ita ce wacce ta ɓace kwanakin baya." Dariya Sale yayi, "Tabbas Asiya ce yar malam Nasiru, amma ban san ko suna soyayya ba. Mu je dai na kai ki gidan."
Na gode, ta ce da shi. Gaba yayi suna biye da shi har ƙofar gidan su Asiya. Godiya ta yi mishi sosai suka kutsa kai cikin gidan. Umma suna wanki ita da Balki suka ji sallamar baki. Fuska a sake suka amsa, "Sannun ku da zuwa, maza Balki ɗauko tabarma." Da sauri suka nufi ɗakin Umma ta ɗauko ta shimfiɗa musu. Ruwa Umma ta ɗebo da kanta ta basu, sannan ta zauna sai da suka sake gaisawa kafin Baba Abu ta soma magana. Na san baki san mu ba, mu baki ne, ni ce mahaifiyar Buba saurayin Asiya. Ikon Allah, nan fara'ar Umma ya ƙara faɗaɗa. Lallai kuwa sai da kika faɗa na ga kamanni. Sannun ku da zuwa. Yawwa, ya muka ji rashin Asiya? Alhamdulillahi, mun gode Allah. Muna nan muna ta tsananta addu'a Ubangiji ya ba su nasara akan abin da suka je nema. Wallahi kullum cikin damuwa muke da tashin hankali. Burinmu bai wuce mu ga yaran nan sun dawo lafiya ba. Yau dai kwanan su 3 kenan, kin ga saura kwana 17 kenan su dawo. Zaro ido Baba Abu ta yi gami da ɗaura hannu a kai. Na shiga uku ni Zainabu, yanzu Habu kwana 20 zai yi hannun aljanu. Wayyo Allah, na shiga uku. Ya tabbata kenan wajen wannan wace irin zamani ce muke ciki? Ka hango yaro abu yayi maka wayo ya je. Don Allah baiwar Allah ki yi haƙuri ki min bayanin me ya faru. Ni dai na san mun yi sallama da Buba akan ya sanar da ke wannan tafiya, amma daga yanayin bayanin ki kamar ba da yawunki ba ne Buba ya tafi. Dafa ƙirji Baba Abu ta yi. Na rantse da Allah na hana shi zuwa, kawai taurin kai irin ta yaran zamani ce. In banda Habu ina shi ina yaƙi da aljanu, ko da mutane aka haɗa shi na san za su yi galaba a kan shi. Ni dai kawai na tabbata Habu ya tafi kenan, ba zai dawo ba, mutuwa zai yi. Kuka ta ci gaba da yi mai sauti. Mama, don Allah ki yi haƙuri, yanzu tunda kin ji gaskiyar zance ki tashi mu tafi gida. Babu abin da yayi Buba yake buƙata a yanzu a gare mu face addu'a. Aikin gama ya riga ya gama tun da ya tafi. Kuka ba shine mafita ba, kawai addu'a ita ce magani. Gaskiya ne yarinya, cewar Umma. Wallahi inda na san Buba ba da yawun mahaifiyarsa ya bar garin nan ba, da ko da wasa ba zan amince ya tafi ba. Nan ya zo ya ce mana ke ce kika ce ya je, amma ki yi haƙuri kin ji, kuskure kam ya riga ya aikata. Ni kaina ban ji daɗi ba. Insha Allahu za su dawo lafiya, ki kwantar da hankalinki. Kin ganni nan kullum cikin azumi nake da sadaka da kuma sallar dare duk akan yaran nan. Kuma na tabbata Ubangiji maji roƙon bawa ne, albarkacin Alkur'ani za su dawo. Share hawaye Baba Abu ta yi. Ba za ki gane bakin cikin da nake ciki ba. A ce ka haifi ɗa amma ba zai ji maganar ka ba, me yasa ne haka? Wallahi sam hankali na bai kwanta da tafiyan nan ba tun farko. Kin ga komai zai iya faruwa, amma saboda rashin ji yayi banza da ni. Amma saboda rashin ji har da ce min jama'ar zai je biki. Haka ne yayi kuskure, amma babu abin da zan ce da ke sai haƙuri. Ki daure wa zuciyarki, kar abin da Buba ya miki ya sa ki kullace shi. Kin ga yana wata duniya ce mai cike da tashin hankali. Ki ƙara haƙuri kin ji? Hajja ne ta miƙe ta riƙo hannun mama. Ki tashi mama, don Allah mu tafi. Kin ga ke ma ba fa lafiya sosai gare ki ba. Mu koma gida mu ci gaba da addu'a da neman tabarraki a gun Ubangiji. Miƙewa ta yi jiki a sanyaye suka sa takalman su. Hijabi Umma ta shiga ta sa ta fito. Haka ta raka su har bakin hanya tana mai ba su haƙuri da dannar zuciyarsu. Haka suka shiga Napep jiki babu ƙwari. Hankalinsu duk a tashe, tsananin tausayin Buba ya cika musu zuciya. Ko yana raye ko ya mutu oho, haka dai suka nufi gida. Umma kuwa komawa cikin gida ta yi, Balki tana zaune ta zuba tagumi, abin duniya duk ya ishe ta. Zama ta yi gefenta, gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Balki, Buba ya shammace mu, wallahi ban ɗauka ba da sanin ta yayi wannan tafiyar ba. Wannan kasada ce mai girma, rashin amincewarta ka iya jefa shi cikin halaka. Amma ba komai, za mu ci gaba da addu'a, Allah ya kare su. Hawaye ne ya zubo a idon Balkisu. Yanzu Umma ba za ku sanar da Gwaggo Jummai wannan al'amari ba? Kar ku biya na yaya Umar a yi irin ta Buba. Wallahi addu'an uwa makari ce. Ni dai kawai shawarar da zan bayar, idan baba ya dawo ko ya kira ta ya sanar da ita gaskiyan al'amari. Gaskiya ne Balki, wannan ma shawara ce. Allah ya shigo da malam ɗin. Miƙewa suka yi suka ci gaba da wankin da suka yi. Sai bayan azahar baba ya dawo, sai da Umma ta bari ya ci abinci ya zauna yana hutawa kafin ta ɗauko mishi maganar Buba. Malam, ka san wani abin mamaki? Ɗazu mahaifiyar Buba ta zo gidan nan, kuma wani abin mamaki, ashe Buba tafiyan nan bai faɗi wa mahaifiyar shi ba. Nan ta zo tana kuka sosai akan rashin kyautata mata da bai yi ba. Wallahi matan nan ta bani tausayi malam. Gaskiya Buba ya yi rashin hankali. Ai so ba hauka ba ne. Idan Allah ya kaddara Asiya matar shi ce, ko bai yi wannan kasadar ba za ta aure shi. Kuma ai Buba ba ƙashin yadawa ba ne, ya yi matuƙar ƙoƙari wajen ba da gudumawar shi akan wannan al'amari. Tunda matan nan ta zo gidan nan har yanzu bani da kuzari a jiki na malam.
Shine Balki ta kawo shawara, tun daga abin da ya faru da Buba da mahaifiyar shi, to me zai hana a kira Yaya Jummai a sanar da ita wannan labari? Uwa fa garkuwa ce akan dukkan lamarin 'ya'yanta. Yau duk fishin da Yaya Jummai za ta yi na wani lokaci ne, dole za ta sauko, kuma ba za ta gajiya wajen yi wa Umar addu'ar kariya ba. Haka ne Furera, mun kawo shawara, tabbas mun yi kuskuren biye wa Umar da rashin sanar da yaya wannan al'amari. Ba ma kamar Yaya Jummai da Yaya Aminu da ba za su taɓa jin daɗi ba a ce daga baya za su san wannan al'amarin. Insha Allahu gobe dole zan tafi Misau, magana a waya ba zai wadatar ba, amma tabbas mun yi kuskure. Allah ya albarka wa Bilkisu. Amin ya rabbi malam. Haka suka ci gaba da jajanta wannan al'amari. Daga bisani baba ya ƙara fita domin ya je neman kuɗin da zai tafi Misau gobe. Mahmud kuwa, kamar yadda ya alkawari wa Asiya, washe gari ya isa turakar Gimbiya Farda domin neman shawara. Tana zaune da jakadiya ya iso. Miƙa gaisuwa ta yi gami da miƙewa ta yi waje. Waje ya nema ya zauna yana fuskantar ta. Barka da safiya Ummina, da fatan kin tashi lafiya. Alhamdulillah Muhammad, lafiya na ganka haka da wannan safiyar? Murmushi yayi, lafiya ƙalau Ummi, sai dai abin da ba a rasa ba. Dama wata magana ce na zo da shi, nake so ki bani shawara a kai, domin ina jin daɗin maganar ki. Daren jiya Asiya ta kawo min wani ƙorafi, kuma tabbas na zauna na yi nazari, abin da ta faɗi gaskiya ne, amma ba na so na yi abu ba tare da neman shawarar manya ba, shi yasa na iso garo ki domin ki taimaka min. Kin san Khadija sai da ta bata tsakanin Asiya da iyayenta kafin ta.